Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, kamar yadda yau ba mu samu damar fitowa a bidiyo ba, to amma za mu yi muku bayani na yadda za ka maida bidiyon ka HD. HD ɗin wannan da za ka maida shi zai zama bidiyon ka ya fita kar, ya fita mai kyau yadda ya kamata. So wani za ka ga ya yi bidiyo a KineMaster, amma ya yi recording ɗinsa a waya, sai ka ga hasken bidiyon ya ragu a kan kamar yadda ya ɗauki bidiyon. To akwai buƙatar in ka ɗauki bidiyo a kyamararka ka gan shi kamar in ka editing ɗinsa ma ka gan ya fita kar sosai yadda ya kamata, wato ya fita a HD. Abin da za ka yanzu na farko, ba tare da na ɓata muku lokaci ba, shine wanda suke sabbin zuwa ne akan su danna alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa, domin ta wannan hanyar ne za a dinga sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Da haka insha Allahu, kamar yadda kuke gani nan shine KineMaster. To ƙaddara cewa yanzu ka gama aikinka, abin da kake so kawai shine kana so ne ka yi editing, wato kana so ka yi saving ɗin shi. Misali wannan shine project ɗinmu da muka yi, ayyukan da muka yi. Misali akwai aikin da na gama shi, editing zan yi. Misali bari in shiga kamar wannan, misali kamar wannan. Misali duba nan cewa na gama wannan aikin kuma ina so in yi saving ɗin shi yanda zai fita kar yanda ya kamata. To abin da ya kamata in yi na farko, misali bari in nuna muku yanda matsalar take. Sai in ka taɓa nan gurin, misali kun ga nuna mun in yanda zan yi in saving ko. To misali in kun duba nan za ku ga an rubuta HD amma an sa 720. Nan kuma an rubuta SD, an rubuta 540. Nan kuma an rubuta 360. To a nan matsalar take, shine inda yake rage wa bidiyon ka kyau. Maimakon da aka sa wancan HD ɗin wancan, to a sa 1080, to sai aka sa 720. To shine abin da yake rage wa bidiyon ka kyau. Ba tare da na yi saving ɗin bidiyo na nuna muku ba saboda kan ɓata lokaci, duk wanda yake da wannan matsalar ya sani. Abin da za ka yi na farko in kana son ka rabu da wannan matsalar, misali bara mu yo baya kamar haka, misali mu yo baya kamar haka. Abin da za mu yi, mu zo dai nan gurin yi setting ne kuma na KineMaster, kamar yadda kuke gani nan gurin za ku shiga, sai ku shiga kamar haka. Idan ka shiga kamar haka ɗin dai sai ka yi kamar haka. In kun duba daga nan gurin za ku ga cewa gashi nan ya nuna muku 720 shine abin da za ka iya ajiye nauyinsa. In kun duba daga nan gefe kuma za ku ga ga su nan abubuwa ne da yawa wanda ta wannan hanyar ne, a iya waɗannan hanyoyin ne guda uku wanda za ka iya yin saving ɗin bidiyon ka kamar yadda kake so. To kuma kai kana so ka canza, abin da za ka yi na farko shine za ka shiga wancan ɗigo-ɗigon guda uku kamar haka. Kun ga kamar yadda kuke gani haka, sai ka shiga wannan run, wannan ga nan na ƙarshen ƙasan nan, shi za ka shiga kamar haka. Sai ka taɓa wannan ga nan ɓangaren hannunka na dama kamar haka. Misali bara ya gama ku ga yadda abin yake. Yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu ga nan ya gama a wannan aiki da yake yi. In kun duba daga nan za ku ga inda yake 720 yanzu ya zama 1080. To wannan 1000 shine full HD, don haka shine ƙarshen kyau ɗin bidiyo. In kuka duba kuma daga nan gefen kamar haka, za ku ga gashi nan abubuwa a lambobin sun canza. Yanzu za ku ga ga 1080, ga 720, ga 540. To su ne wanda za ka iya yin saving. Misali bara mu yi baya kamar haka, mu koma kan bidiyon namu kamar haka, ga bidiyon namu nan ko.
Misali, ga bidiyon na muna son mu save ɗin, muka taɓa nan, muka taɓa wannan. In kun duba daga nan za ku ga ya zama full HD ga nan, FHD ga nan. To ya zama nan ne inda za ka dinga ɗora bidiyon ka, ba nan ba. In kun kula za ku gansu ga su nan sun zama su huɗu ne gaba ɗaya a wajen. To kai inda za ka sa naka shine a nan wurin shine, amma wannan abin a kula da shi sosai. Na yi muku bayanin wannan a wani bidiyo da muka taɓa yi a baya. Na ce in za ka yi saving ɗin ya zama ka dawo da shi nan saboda megabyte ɗinsa kar ya maka yawa. Misali, wannan bidiyon da muke yanzu, in zan yi saving ɗinsa, wannan abin yana daga nan, zai bani megabyte 1860. Idan kuma na dawo da shi nan zai bani megabyte 199. Kun ga an samu sauƙi sosai sosai wajen nauyinsa ko? To don haka nan ɓangaren ne za ka yi sai ka dinga mai da bidiyon ka su zama karkar. Za ka dinga ganin wani bidiyon kamar da kwamfuta aka ɗauka, alhalin kuma da waya aka yi. Wani za ka kamar da kwamfuta aka edit ɗinsa, to amma kuma da waya aka yi. Don haka wannan hanyar za ka bi ka gyara wannan matsala ɗin. Ina fatan wannan darasin ya burge ku sosai shi ma insha Allah. Don haka muna roƙon duk wanda ba su yi mana subscribe ba kada su manta su yi, su danna alamar ƙararrawa, domin ta wannan hanyar ne za a dinga sanar da su a sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Insha Allahu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.